Idan ana maganan hakkin Allah, kuɗin goro ake yi ma kowa. Idan ana maganan hakkin Allah, shi Allah, to kowa kuɗin goro ake mishi. Nan da ya ce malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa, to koma bayansa nan ko annabi ne ko manzo ne, koma bayansa ne. Idan mala'iku ne, koma bayansa ne. Idan waliyai ne, koma bayansa ne. In gumaka ne, koma bayansa ne. In ana maganan Allah da hakkokinsa, duk abin da ba Allah ba, hukuncin ɗaya ne, in karke shi ka halaka a matsayin abin bauta. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah sai ce waɗanda kuka riƙe, kuke kiransu, kuke bauta musu, min dunihi, koma bayan Allah, to koma bayan Allah nan kowaye? Allah ce ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar ledar da take rufe da ƙwallon dabino. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in, waɗanda suke kira koma bayan Allah, to in ka ji an ce koma bayan Allah, ba wanda ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba. Jama'a, mun fahimta? To da yawa idan ɗan bidi'a zai fassara irin waɗannan, sai ya ce gumaka ake nufi. Ai cewa Allah yayi wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayansa, koma bayansa nan kowaye? Yanzu Nasara ba Almasihu suka riƙe suke bautansa ba? To Almasihu gunki ne? Amma Allah ya ce kafirai ne. Manzo ne daga cikin manzannin Allah, ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul. Ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce sun riki malamansu da masu bautansu ababan bauta, ubannin giji, koma bayan Allah. Allah sai ce wal masih ibn Maryam, sun riki Almasihu dan Maryama abun bauta koma bayan Allah. Ina shi ma mai daraja ne. To amma da yake ana maganan bauta ne, Allah sai ce wadda ya bauta mishi kafiri ne. Saboda haka bautan wani Allah ba a ware kowa ba. Duk abin da ka riƙe a matsayin abin bauta koma bayan Allah, to ka ɓata, ka taɓe, ka halaka. Jama'a, muna fahimta? Idan mutum ya riƙe annabi.